Duk wanda yake wannan sirri, sirri ne na samun arziki. Wannan sirri yana daga cikin mujarrabai masu ƙarfi biiznillah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman tamma ala sayyidina Muhammad allazi tanhallu bihi al-uqad wa tanfariju bihi al-kurab wa tuqda bihi al-hawaij wa tunal bihi ar-ragaib wa husnal kawatim wa yustasal gamam bi wajhihi al-karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafsin bi'adad kulli ma'lumin lak. Salatan taftahu lana abwaab ar-rida wat taysir wa tagliqu anna abwaab ash-sharr wat ta'sir wa takunu lana biha waliyan wa nasira. Anta waliyuna wa maulana fa ni'mal maula wa ni'man nasir. Ya yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake haɗuwa a wannan channel na mai albarka na Ajaibul Asrar. Kar a manta, yau ne farkon haɗuwar mu da kai, yin subscribe da liking, sharing zuwa ga al'umma don al'umma su amfana. In kuma tuntuni muna tare, to barkanmu da sake haɗuwa. A yau mun zo muku da wannan fa'ida. Wannan fa'ida ne na jalbin rizq, na jalabi akan arziki, wanda kullum muna ba da, muna faɗa, mai son jalabi na duk mai son sirri na jalabi to ya riƙe istighfari, ya kiyaye, ya rinƙa ya kiyaye dokan Allah. To insha Allah ko ya taɓa sirri na jalabi zai ga abubuwa suna yin yadda ake so. Sannan mutum ya rinƙa yawan sadaka. Sadaka ko da ₦5 ne a kullum, ko da ₦5 za ka rinƙa bayarwa, wannan sadaka yana da tasiri shi ma akan jalabi. Ko da ₦5 ne a dai kuɗinmu na Najeriya, ₦5, ₦10, a ce a kullum dai in ka ga almajiri ka yi sadakan ₦5, ₦10, to wannan fa ko iya wannan mutum ya riƙe shi ma jalabi ne mai zaman kanshi. Don gaskiya hakan yana da sirri, yana da sirri sosai. Sannan dama yawanci dama ko farko dai in aka sirri, kowane irin sirri, ko da ba a ce mutum ya yi miftahul amal ba, to ya kamata mutum ya yi miftahul amal. Sannan ko da ba a ce mutum ya yi sadaka ba, in mutum yana da hali, to in ya yi aka ba shi sirri, in sirri ne wanda za a dawwama ana yi, to ya rinƙa ware wasu lokuta ya rinƙa ma wannan abu sadaka. Sannan kuma in dama yana da sirri ne mai ƙarewa, wa alaikum salam. Idan kuma dama sirri yana da lokaci ne, irin kwana 3 ake yin sirri ko kwana 7, to bayan mutum ya gama, ko da ba wannan fa'ida bai da ƙa'ida akan yin sadaka, to yin sadakan yana da kyau kuma yana ƙara ma kowane abu ƙarfi da sirri, saboda sirri ai sadaka akwai sirri mai girma a ciki. Sannan yawan salati, farkon yin aiki in mutum zai yi, ko da salati ƙafa 10 ne, sannan bayan ya idar ko da ƙafa 10 ne ma Annabi sallallahu alaihi wasallam salati. To insha Allahu duk wanda ya kiyaye irin wa'annan a duk wani jalabi, to fa insha Allahu za a sha mamaki gurin tashin ayyuka. Duk lokacin da mutum ya yi aiki zai ga yadda yake so, alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan sirri, yadda ake yin wannan sirri, addu'a ake karantawa duk bayan sallah ta farilla. Duk bayan sallah ta farilla ake karanta addu'a. Wannan addu'a da za mu yi karanta ta a yanzu ƙafa 10 duk bayan sallah ta farilla, wanda insha Allahu duk wanda ya riƙe wannan cikin lokaci kaɗan zai rinƙa samun yawan kyauta da al'ai. Sannan arziki, ma'ana hanyoyin fatahi za su rinƙa shigo mai ta inda yake tunani da ta inda baya tunani. Komai ya taɓa Allah zai sa albarka a ciki, zai rinƙa ganin kamar shi kaɗai ake so, saboda yadda abubuwa za su rinƙa kasance mai. Afwan. Yadda abubuwa za su rinƙa kasancewa, yadda fatahi zai rinƙa shigowa, insha Allahu za a gode ma Allah alfarma Annabi. Mutum ya riƙe Duk bayan sallah to zai ga canji lokacin da yake yin wannan fa'ida, alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Addu'ar ita ce kamar haka: Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi tayyibin. Allahumma ya Ali ya muta'ali wa ya alimu bihali wa ahwali, arsil mafatihuka wa hul ikfali, warzuqni birizqin wasi'in wa ana fi makani, ya man la yagibu anni wa la yansani. Allahumma anta laha wa likulli hajatin faqdiha bifadli bismillahir rahmanir rahim. Ma yaftahi Allahu lin-nasi min rahma fala mumsika lah. Haka addu'an yake, haka addu'an yake. Bari sake maimaita: Allahumma ya Aliyu ya muta'ali wa ya alimun bihali wa ahwali, arsil mafatihuka wa hul ikfali, warzuqni birizqin wasi'in wa ana fi makani, ya man la yagibu anni wa la yansani. Allahumma anta laha wa likulli hajatin faqdiha bifadli bismillahir rahmanir rahim. Ma yaftahi Allahu lin-nasi min rahmatin fala mumsika lah. To iya nan wannan ne addu'an da mutum zai riƙe duk bayan sallah ta farilla. Mutum ya biya wannan addu'a kafa 10, insha Allahu zai sha mamaki ta inda arziki, fatahi da buɗi zai rinka shigo mai gabas da yamma, kudu da arewa, ta inda yake tunani da ta inda baya tunani, alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ma damar mutum duk abin da zai mutum ya riƙe dama ya sa ya ƙini a duk lamuran shi akan Allah ya nufa da duk abin da ya nufa, insha Allahu za a sha mamaki, za a gode ma Allah, alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan sirri haka yake. Wa dumtum fi ri'ayatillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa alihi tayyibin tahirin. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.